Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu na cewa ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka wato ECOWAS ta ɗage dukkanin tarin takunkuman da ta ƙaƙabawa ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso da kuma ƙasar Gini. Ƙungiyar ta ɗauki matakin ne a wani taron shugabannin ƙasashen ƙungiyar da aka gudanar a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Kazalika ƙungiyar ta ce a yanzu za ta iya gayyatar ƙasashen huɗu zuwa tarukanta da suka shafi tsaro da zaman lafiya. ECOWAS ta ce ta ɗage takunkuman a wanda zai fara aiki nan take, ta yi shi ne bisa dalilin jin ƙai. Hukumar kuma ƙungiyar ta jaddada kiranta na sakin hamɓararren shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum da sojojin ƙasar ke ci gaba da yi wa ɗaurin talala. ECOWAS ta ƙaƙabawa ƙasashen takunkuman ne bayan da sojoji suka kifar da gwamnatocin farar hula a ƙasashen. Daga cikin takunkuman da ƙungiyar ta ƙaƙabawa ƙasashen sun haɗa da rufe iyakokin ƙasashen da na ƙungiyar da kuma yanke wutar lantarki a Nijar da sauran takunkuman karya tattalin arziki. A makonnin baya-bayan nan ne ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso suka ayyana ficewa daga ƙungiyar bayan da suka zargi ƙungiyar ECOWAS ɗin da ƙaƙaba musu takunkumin karya tattalin arziki. ECOWAS ta riƙa fuskantar matsin lamba daga ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun mutane kan ɗagewa ƙasashen takunkumai. Ko a makon da ya gabata ma tsohon shugaban mulkin sojan ƙasar Najeriya wato Janar Yakubu, wanda shi ne mutum ɗaya tilo da ya rage a cikin shugabannin da suka kafa ƙungiyar, ya yi kira ga shugabanninta da su ɗage wa ƙasashen takunkumi. Nijar ta samu kanta cikin takunkuman ECOWAS bayan da sojojin ƙasar suka kifar da gwamnatin farar hula da Mohamed Bazoum cikin watan Yulin shekarar da ta gabata. Dama dai masu sharhi sun daɗe suna ta kiraye-kiraye ga shugabannin ƙungiyar su yi kaffa-kaffa, su mai da hankali wajen lallamar 'ya'yan ƙungiyar, idan ba haka ba garin gyaran gira a rasa ido. Duk da cewa tun da farko shugabannin ƙungiyar ECOWAS ɗin sun cije a kan matsayinsu na dakatar da ƙasashen da suka bijirewa dimokuraɗiyyar tare da sanya musu takunkumi. Farfesa Jibrin Ibrahim ya shaidawa BBC cewa ba gazawa ba ce idan suka sassauta domin samun maslaha.